Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku da cikin wannan shiri na Ibada a Aikace. Shirin Ibada a Aikace shiri ne da hukumar gidan rediyo Nasara ta ɗauki nauyin kawo muku. Da cikin shirin ne muke karɓar bakuncin shugaban majalisar limamai ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata, wato Imam Muhammad Nasir Adam, inda muke tattaunawa da shi ta cikin littafin nan mai girma na Ahlari. A karamakallahu, yanzu mu ɗora daga inda muka tsaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'am.
Abinda manzon Allah ya ce samari su kula da shi shine in kaga kana da sha'awa da yawa, to ka yawaita azumi, fa innahu lahu wuja, zai dandake maka wannan sha'awar, ba za ta rinka damun ka ba. In kuma baka da sha'awa, shikenan, huta roro wakin gizo ya ƙyaya, sai ka zauna. Lokacin da kaga za ka yi aure, ka yi aure cikin mutunci, ka yi aure cikin lami lafiya, baka wulaƙanta kanka ba, baka ɓata kanka ba, baka sa kanka uku ba. Wannan da yawa samari ba sa kula da wannan, ba sa kula da wannan. To ina fata matasa su kula da wannan. Yawwa, wannan wasu Laraba abin da suke cewa ta amaliya sirriya, duk wata hanya da za a bi mutum ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba, to wannan malum ne, malum abin zargi ne. Shi ko duk abin da ka ji Allah ya zargi mutum a kansa, shi mutumin ne zai cutu in yayi, ba Allah ba ne zai cutu. Allah maudaci ne gabarin mu, gabarin komai namu. Wannan shine na ɗaya. Na biyu ba asani, na biyu, magibu hashafatil baligi fil farji, fakuwar wato kan alƙalami na mutumin da ya zama baligi, kaga banda yaro kenan, fil farji, a cikin farji. Nan abin da ya sa malamai suke cewa fil farji nan, su tun da aka ce alif da lami, almutabadaru fi zihni fil farji, farji na mace, wannan shine almutabadaru fi zihni. Amma saboda shari'a ta hada, ta yi ihada da komai da kowa, akwai waɗanda suke kusantar dabbobi, akwai waɗanda suke zai kewa yan uwansu maza. Wannan musiba da wannan da wannan, da mai zai kewa namiji da mai zai kewa dabba, manzo Allah ya ce in an same su a kashe su, a kashe dabbar. Saboda mi? Saboda waɗannan sun fi sankara zama annoba a cikin al'umma. Domin annabawan da suka gabata masu yin wannan abin su suka sa Allah ya yi fushi, ya turo mala'ika Jibrilu, aka ɗaga garin sama, aka ɗaga shi sama, sai da mala'iku suna jin ƙiƙiriki na zakarun garin, sai aka juye aka kife. Kaga wannan kawai ya isa azaba. To ba na aka bar su ba, sannan aka yi tai masu ruwan duwatsu na wuta, azaba kan azaba. To saboda haka azaba wato sabon Allah ne wanda yake wato ba a taɓa yin saban da Allah ba ya so irin wannan ba. Saboda haka kaga a nan da suke cewa magibu hashafati albaligi, bakuwar hashafa ta baligi fil farji, a cikin farji, almutabadar fi zai farji na mace. Amma saboda yanayin yadda shari'a take da yalwa, aka ce duk kafar da aka sa farji, in dai hashafa ta faku, to wanka ya waje ba. Wannan idan mun duba za mu ga shi ita shari'a tana magana ta matsala ne, kuma sai ta kawo maganin matsalar. Ɗan adam wata halitta ce wacce take Allah ya yi shi ga cuta a tare da shi kuma ga magani. Kuma saboda yadda Allah yake son ɗan adam, duk wani abin da yake tare da shi ko yake fito masa ko yake samunsa, shari'a ta yi magana a kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yasalunaka anil mahid qul huwa adhan, suna tambaya ka akan haila. Wannan idan ka ji an yi wa Allah tambaya irin wannan, to fa mutane ne masu zurfin hankali a cikin al'umma, su ne suke yin bincike akan abun, ƙwalwarsu sai ta tsaya. Maganar ta fito, ƙwalwarsu sai ta tsaya ta kasa ci gaba. Daga nan sai su samu kiɗimewa, sai su tambayi annabi, su ce annabi to kaza me ake nufi da shi? Ala sabilil misali, mutane masu tunani sun yi tunani akan fitowar rana da faɗuwarta. To ya aka yi shi kuma wata fitowarsa ta zama daban da ta rana? Sai ya fito ɗan firit, sannan gobe ya ɗan girma, jibi ya ɗan girma, gata ya ɗan girma, har Rana 15 ko 16, to daga nan sai soma kuma ragewa, ya soma ragewa har ya koma yadda yake. Kaga wannan waɗanda suke bin sawun wannan, to sun bi hankalinsu ya kasa gano meye hikima, ya kasa ɓullewa, sai suka tambaye manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yas'alunaka 'anil ahilla. Allah ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Suna tambaye ka akan me yasa jinjirin wata ya sha bamban da rana. Yace to ka gaya musu, shi wannan jinjirin wata mun sa shi ne saboda mu tsara wa mutane lokatai na aikace-aikacensu na yau da kullum. A yau 1 ga wata shikenan, yau 15 ga wata, yau 20 ga wata mun kusan samun albashi, yau 25 ga wata yau za a samu albashi. Kaga wannan in ba dan da watan yake da wannan ba, ba za a gane ba. Inda sun dindin ne kamar rana, kaga ba za a gane ba. To daga nan kuma sai maganar haila, yau kwananta kaza, jibi kwananta kaza, gata kwananta kaza, na ta kusa ɗaukewa, yau ta ɗauke. Aikin haji saura wata kaza, saura kwana kaza, yau za a tafi aikin haji. Watan azumi saura kwana kaza, saura kwana kaza, yau 1 ga watan azumi, yau azumin watan Ramadana ya ƙare, gobe sallah. Shine qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Na ba wani bashi kwana kaza muka yi da shi, to yau kwana kaza, saura kwana kaza. Kaga wannan tambaya ce musakkafai ne suke yin ta, ma'ana mutane waɗanda suke da wayewa, amma ƙwalwar tasu ta ce ta je ta cije, sun kasa ɓullewa. To ita ma wannan tambayar da aka yi manzon Allah, to shine Allah ya ba da ansa ta yas'alunaka 'anil mahid. To ai misali mace idan tana haila, in ba ita ba, ba wanda ya sani. Wata macen za ta yi haila a gidansu ba wanda ya san tana haila. Haila ba za ta hana ki kwalliya ba, ba za ta hana ki sa kaya masu kyau ba. Saboda haka kaga wato in ba Allah ya yi bayani ba, babu yadda za a gane cewa wannan mace tana haila. To saboda haka kaka kara kaka, yaya za a yi, yaya take? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ansa, qul hiya adhan. Gaya musu ka ce abu na farko ƙazanta ce. To kaga da an ce wannan abin ƙazanta ce, duk mai tsafta me zai yi? Nisantarsa zai yi. Sannan kuma idan Allah ya ce abu kaza ƙazanta ce, duk mai tsarki mai son tsarki nisantarsa zai yi. To saboda haka Allah ya ce to umarnin da muke baku, fa'tazilun nisaa fil mahid, ku ƙaurace wa mata a cikin haila. A nan akwai bambanci tsakanin musulmi da Yahudawa. Allahu alamu, Yahudawa Allah ne ya ba su wannan hukuncin, su ne suka sa wa kansu saboda daktatoranci ko kuma saboda kyama, Allah dai shi ya sani. Amma dai tabbatacciyar magana ce, mu al'umma za Allah sallama, Allah ya shirya mana tsarin ibada mai sauƙi wacce ba za mu gaza iyawa ba. Saboda me? Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wa ma ja'ala alaikum fi ad-din min haraj millata abikum Ibrahim. To saboda haka kaga mu saboda wa'annan nasoshin, Allah bai dora muku abin da ba za ku iya ba. Ya sa muku abin duk abin da aka ce ku yi, to an sa ku ku yi abin da yake mai sauƙi ne. To saboda haka fa'tazilun nisaa, ku kaucewa mata. A nan Yahudawa idan mace tana haila ba za a zauna da ita a hira da ita ba. Idan gidan gaba ɗaya ake cin abinci, ba wanda zai ci abinci da ita, ba wanda zai kwana da ita a ɗaki. Za ta zama wata saniyar ware. Wannan akwai azabtarwa. Ubangiji ya ce a'a, ni ba haka nake so a yi ba, musulmi kada ku yi haka. Saboda haka manzo Allah ya ce mace in tana haila ba abin da aka hana a yi da ita sai kusantar ta kawai, shine aka hana. Amma duk kowace irin mu'amala za a yi da ita, kowace irin mu'amala in ma an san tana haila, duk mu'amala za a yi da ita. Manzo Allah ya ce za ta iya ta kwana, a kwana da ita a shimfiɗa ɗaya, kawai gyabto za ta sa, shikenan shikenan. To fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna, a hirɗinku kada ku kusance su. Wannan idan Allah ya ce kada a yi kaza, to zaman lafiya a kaucewa abin. Wasu suna bayanin cewa mafi yawan cututtuka waɗanda ake ɗauka ta hanyar jima'i, mafi yawansu suna samuwa ne ta kan kusantar mace a haila. Ita ta cutu, Kai da ka kusance ta ka cutu, ma'ana lafiyarka da lafiyarta. Saboda me? Saboda Ubangijin da ya halicce ku ya ce ku ka nisance ta, ita ma ta nisance ka. Amma ba a ce ita ta nisance ka ba, saboda me? Kai ne kake da authority a kanta, kake da power a kanta fiye da ita. Ba za a yi tufka da warwara ba, ba za a ce ita ta zama ta ma biyayya ba, kuma a zo a ce nan ta tubure maka. To in aka yi haka sai zama an yi tufka da warwara, sai ya zama toran da ba ta son ta ma biyayya ta ce ai haila nake yi, to kaga an samu me tufka da warwara. To saboda haka Allah ya ce wala taqrabuhunna, kada ku kusance su hatta ya tuhurna, har sai sun yi tsarki, ma'ana sai sun yi wanka na ibada. Fa idza tatahharna, idan suka yi tsarki, ma'ana wanka na ibada, fa atuhunna min haythu amarakumullah, ku zai ke musu inda Allah ya ba ku umarni. Anan kaga Allah yana nuna mana cewa baya halatta ko kusa namiji ya kusanci matarsa ba ta farjinta ba, haramun ne, Allah ya haramta. Yake cewa inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu yawan biyayya gare shi, idan sun samu kuskure su tuba. Kaga kenan waɗanda ba sa yin haka su suna fito na fito da Allah. Allah ya kiyaye mu. Wa yuhibbul mutatahhirin, waɗanda ba sa kusantar matansu sai ta kan farjinsu, to waɗannan wato masu tsafta ne, kuma Allah yana son masu tsafta. Waɗanda ba sa zai kewa matansu ta a farjinsu, waɗannan ƙazamai ne, Allah kuma baya son ƙazamai. To wannan yana bayani akan wato haila. Amma kamar yadda na faɗa ɗazun cewa ita haila idan ta zo kwana 15 ake yi, to ya ƙare. Ko ya haura, malamai suka ce ba zai wuce da 16 ba, kwana 15. Amma ran da aka ɗauki haila za ta iya ɗaukewa ran nan. Ran da haila ta zuba a ran nan ma za ta iya ɗaukewa, ko kashe gari, ko bayan awa ɗaya ma. Da ita da jinin biki duk suna iya su ɗauke a cikin lokaci mafi kusanci. To idan ya kwana 15 shikenan babu zancen a yi mai, babu zancen haila, sai a yi wanka. To idan aka kwana 15 ko aka kwana 40 jinin biki bai ɗauke ba, kaga ya zama wani abu daban. Hakanan idan aka kwana 15 jinin haila bai ɗauke ba, a nan ma kaga ya zama wani abu daban. Menene? Istihada. Ya zama to abin da ake cewa da shi istihada. Akwai hadisi na Sayyidatina Fatima binta Abi Jahshin, ta kasance wato tana hailar, ma'ana tana haila, to hailar tana wuce mata kwanakin da annabi ya faɗa. Sai manzo Allah ya ce da ita, to in dai ya wuce kwana kaza, kwanakin nan da aka faɗa 15, idan jini na haila ya wuce, manzo Allah ya ce to zalika irqun, wannan wata jijiya ce ta samu matsala, irqun hadithun min illa, wato wani wato ciwo ne da yake samun pipe, wani ciwo ne da yake samun pipe na gudanar jini a cikin ariyar matantaka ta mace. To in ya samu idan wannan pipe din ya samu matsala, to jinin in ya zo na haila lokacin da ya kamata ya tsaya ba zai tsaya ba, sai ya zamanto ya ci gaba. To saboda haka malamai suka ce to wannan rashin lafiya ce. Walaysat bi haidatin, manzo Allah ya ce in dai ya wuce to abin da ya zo daga baya ba haila ba ne. Fa idza aqbalat fada'i salata, idan haila ta zo ta da gaske daga ran da ta zo zuwa kwana 15, to ki bar sallah, babu buƙatar ki sallah. Wa idza adbarat, idan wa'annan kwanakin da aka faɗa guda 15 suka wuce, faghtasili wa salli, ki wanka ki sallah. To wannan shi yake nuna mana a wato jinin haila wani abu ne wanda yake yana da bambanci da jinin istihada. Wannan jinin istihada kuma cuta ce. To akwai wani abin da ya kamata a yi bayani, musamman mata a yau suna ƙoƙari su aikata shi. Idan za a je aikin haji ko azumi ya zo, sai mata su ce za su sha magani na dakatar da haila. To wannan abu ba za a ce in haila ta tsaya ana cikin haila ba. Maganar nan ta fito? An fahimci maganar nan? Idan haila ta tsaya Haila ta tsaya. Ma'ana idan aka sha magani ba a ga haila ba, to abin da ake yi ba haila za a iya yin wannan abun. An fahimci wannan? To amma abin da ya kamata a faɗakar da mata masu wannan, duk abin da Allah ya tsara wa ɗan adam ya rinka fitowa, idan aka tsare shi bai fito ba, ko shi ya tsaya bai fito ba, to matsala ce a tare da wanda bai fito ba. Zan ba da misali. Yanzu misali ka ɗauki bawali, kaga dai ɗan adam Allah ya haɗa shi da dole ya sha ruwa, dole ya ci abinci, dole ya sha ruwa. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin. To idan ɗan adam ya sha ruwa sai ya sha maganin da zai hana shi fitsari, to kai tsaye ya cuci kansa, akwai matsala. Ko kuma ɗan adam ya ji fitsari ya ƙi zuwa ya fitsari, akwai matsala. Eh, idan baka, malamai sun ce idan kana jin fitsari ko kana jin bayan gida ko kana jin rihi, sai ka riƙe kai, sai ka tada sallah, kai sallah, sallar ka tayi. Sai dai idan wannan bawalin ko bayan gidan ko rihin ya hana ka ka aikata abin da yake farilla ne, to a nan ne sallar ka ta ɓaci. To amma a lura da wani abu, tun da dai kana jin fitsari ka ƙi ka je kai fitsari, to kana da matsala, ko kusa ko nesa sai ta tambaye ka. Idan kana jin bayan gida ka ƙi zuwa kai bayan gida, to kana da matsala, ko kusa ko nesa sai ta taɓa ka. Haka nan rihi. To kaga waɗannan ababe ne wanda Allah ya haɗa ɗan adam da su, saboda mi? Su ma suna cikin ibada. Eh, to za ka ce cin abinci ba ibada ba ne? Cin abinci ibada ne, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ce kulu washrabu, ai umarninsa ne. Saboda haka umarnin Allah kuma ibada ne, kuma ba a samu wanda ya wadata ga barin cewa ya ci abincin ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan, yake cewa wa ma ja'alnahum jasadan, dan adam ba mu sa shi ya zama jiki irin wannan ba, la ya'kuluna ta'amu, kuma a ce ba sa cin abinci. Ma'ana dan adam dole ya ci abinci, dole ya sha ruwa. Sannan na biyu, wa ma kanu khalidin, dan adam ba zai taɓa dawwama ba. Mal mar'u illa ibn thara wala irtaqa fawqa as-sama'i bi sullamin lam yakhludi. Dan adam ko da yana aza tsani ya hau sama ta ɗaya, ba dai duk iyakar iyawa kenan ba, to ba zai dawwama ba. Dole akwai ran da zai mutu. Wanda aka faɗi cewa ya fi kowa shekaru da yawa, ana cewa Annabi Shu'aibu ne, ya shekara 3000, amma Annabi Shu'aibu yanzu da rasuwarsa shekara dubu nawa? Ai kaga da yawa. To saboda haka wannan maganar a ci abinci a sha ruwa dole ne, a sha ruwa a yi bawali dole ne, a ci abinci a yi bayan gida dole ne. To kaga a nan abin da nake so in haɗa da shi, mace tana raye, tana lokacin da ta isa ta yi haila, ko lokacin da haila ba ta ɗauke mata ba, domin akwai mace za ta kai wani gauge, wani stage, wata marhala, wani lokaci a rayuwarta jinin haila ya ɗauke mata. Tsari ne na Allah. To saboda haka idan dai tana tsakanin yin haila, ba ta kai wajen da za ta ɗauke haila ba, haila ta zo ta ƙi fita ko ta tsai da haila, to tana da matsala. Wannan shine abin da nake so mata su lura da shi, a kiyaye, a daina ƙoƙarin cewa a tsai da haila. Amma na fa faɗi cewa in aka tsai da haila, aka yi abin da ake ba haila, wannan abin ba za a ce bai yi ba, don kada a ɗauke shi wani kayan gabas a yi tayinsa. To nake ganin wannan shine kamar takaitaccen bayani dai akan sha'anin haila. A bayani da za a yi nan gaba in Allah da za mu cika wannan babe na wanka na wajibi. Na yi mana bayanin cewa wanka a musulunci, to wanka ne abin da yake raba shi niyya. Misali, wankan haila, wankan biki, wankan janaba, wankan juma'a, wankan shiga Makka, wankan ɗaukar harama da haji ko umra. To duk waɗannan wankan za ga cewa kala ɗaya ne, amma abin da ya raba su niyya. To saboda haka ake cewa wanka na ibada. Kuma na biyu, ya kamata mu gane cewa duk motsinmu Allah yana ganin mu.
Kuma mu musulmi 'yan gata ne, yadda aka tsara mana yadda ma za mu rayu. Yanzu in ba gata ba, a ce a tsara maka yadda za ka yi fitsari, a tsara maka yadda za ka yi bayan gida, a tsara maka yadda za ka yi wanka, a tsara maka yadda za ka motsa jikinka. Wannan fa a lura da kyau, a tsara maka yadda za ka motsa jikinka. Ai yau za ka ga mafi yawan rashe-rashen lafiyan da muke fama da su, mun bar sallar dare ne. Ita kuma sallar dare, nafilar dare, manzon Allah ya ce tana maganin cututtuka. To idan ba a yin ta ba dole a kamu da cututtuka ba. To saboda haka yan uwa, ina kira gare ga kaina ga kuma mu gaba ɗaya mu, mazan mu da matan mu, mu kula da shari'ar musulunci, mu ba ta kulawa, mu kuma nemi ƙarin sani a kanta. Domin da yawan mu yau ba ma kula da zuwa makaranta, ba ma kula da kusantar malamai, ba ma kula da tambayar malamai. Waɗannan ababe wajibi ne ga mutumin da yake musulmi ya kula da su fiye da yadda zai kula da duniyarsa. Domin mu abin da muka fi kula da shi yau, ina ne za mu samu kwandala da kwabo? Wannan Allah ya riga lamunce maka, wannan kuma kai ne za ka yi wa kanka ƙoƙari. Amma arzikinka Allah ya lamunce maka, duk ƙoƙarinka ba za ka samu sama da abin da Allah ya rubuta maka ba, kuma duk raggancinka abin da Allah ya shirya maka sai ka samu. To saboda haka yan uwa, ina fata da Allah za mu yi ƙoƙari wajen kusantar malamai, za mu yi ƙoƙari wajen zuwa makaranta, za mu yi ƙoƙari wajen rinka tambayar malamai yaya za mu yi addinin mu, daidai muke yadda muke daidai ne ko ba daidai ba ne, ga abu kaza ya faru, malam ya ya kamata a yi? Maimakon da yawan mu in abu ya faru kawai canki ake a yi. Kuma ina daɗa ba da shawara, kada mu dogara da kafofin yaɗa labarai kaɗai wajen kula da addini. Na sha faɗa cewa kafofin yaɗa labarai duk yadda za su yawa sai dai su rage mana jahilci, amma ba za su ɗauke mana jahilci ba. Kusantar malamai magadan annabawa shine babban abin da zai iya ɗauke mana jahilci. Allah Ubangiji ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, iya abin da za mu iya kawo muku kenan ta cikin wannan shiri, sai Allah ya kai mu wani makon inda malam zai dora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban wannan gida na Nasara Rediyo, Injiniya Muhammad Inuwa Jika, sai shugaban sashen addinin Musulunci Yaya Bala Kabara, sai Imam Muhammad Nasir da muka gabatar da shirin tare da shi, ni Musa Yahaya Gyaranya nake cewa Allah ya bamu ikon amfani da abin da muka saurara. Mu kasance lafiya.